Kunna fihi, duk wanda suka zama ɗabi'a ta kana munafikan khalish, to wannan tataccen munafiki ne, tsintsar munafiki ne, ma'ana cikakken munafiki ne amma ƙarami. Wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'a. Duk wanda wata ɗabi'a daga cikin su ta kasance gare shi, wannan akwai ɗabi'a ta munafici tare da shi har sai ya rabu da wannan ɗabi'a. Cikin waɗanda huɗu da za a faɗa, in aka samu mutum ba duka sun zama ɗabi'a shi ba, guda gare shi ko biyu, za a ce to mutum akwai ɗabi'a ta munafici tare da shi. Bai zamowa in san mumini sai ya rabu da waɗannan ɗabi'u ɗin, to sannan za a ce wane fiyo mumini. Ga ɗabi'u. Idan tumina kan, ɗabi'a ta farko ke, in an ka amince mishi sai ya ha'inci, lokacin aka ba shi amana sai ya ci amana. Ɗabi'a ta farko ke. Kaga cin amana ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na ƙaramin munafici. Wa idza haddatha kadhab, in yayi labari, in ya ba da labari, ko in zai yi magana, ko in yayi magana zai yi ƙarya. Shi ɗabi'a shi ce ƙarya, duk sanda zai yi magana ba a yin magana da shi a ƙare sai ya yi ƙarya, bai yin magana ya ƙare sai ya yi ƙarya. Ɗabi'a ta biyu ke. Ta uku, wa idza ahada ghadar, in yayi alƙawari sai warware alƙawari ba tare da wani uzuri ba, wani uzuri ya biyo mishi bayan alƙawari. Yana iya cika alƙawari, yana kuma haka ne ji kai shi bai, ko kuma kai bai zuwa, ko bai ba su, ko ya fita, haka ai ba su matsala. Amma in an ka walwale alƙawari saboda wani uzuri da ya fi mutum wanda ya fi ƙarfi na yi, to mutum bai fada shi ba. Ayan alƙawari, mutum ya yi alƙawari zai zo ƙarfe kaza, sai da ya kawo hanya sai mota ta faci, ko mashin ya faci, ko mai ya ƙare, kaga yanzu uzuri ne ya kawo mai amma ya tasa. Kaga yanzu da yake akwai shi gaba sai ka ɗaga waya ɗaya ka kira, sai ga ni tsakiyar hanya kuma yana ƙare. Ba ka daɗa sai a ci gaba kamar yanzu, ko kuma yanzu kan sai ka jira sanda duk matsalar nan sun lore za ka gani. Kaga shi za ka yi da dai babu abin magana ba komai, shi kenan kai ba mai saba alƙawari ba ne, saboda ka taso matsala ce. Ko mutum na shirya zo sai wani na dole shi bai da lafiya, uwa ko uba ko mata ko iya, to kaga yanzu dole kai zuwa asibiti a cin ma ko makamacin wannan. Ka zama wata lalura ce ba mutum ya daga waya ce ga abin da ke faruwa, kuma mahaifiyar ma ba ta da lafiya. To haka sai a tafi gida. Ka ga wannan uzuri. Amma mutum yana tune lokacin da ya yi alƙawari ya yi zai zo, shi ya kashi matsala ne. To wannan sabon alƙawari kada. Kuma in mutum ba alƙawari ya yi ba, shi ma ba a ce a saba alƙawari. Ka san mu Hausawa haka ne. Da mutum ya ce yana nan tafe insha Allah, da ya wuro ya ce mai samun za ce kayi alƙawari ba, ba cewa ya insha Allah ba, cewa yi na yi alƙawarin zan. Da dama mu Hausawa wasu Fulani haka muke, da an ce za a yi, ko za a zo, ko za a ba da, ko zai yi kaza, to da zarar ba za ce nan ba kai alƙawari. Haka ya ce ya yi alƙawari, ya faɗi alƙawari, ko cewa ya zai zo insha Allah, kaga cewa za a zo insha Allah ba alƙawari ba ne. Amma ya ce na yi alƙawarin zan zo, na yi alƙawarin zan ba da, na yi alƙawarin zan yi, na yi alƙawarin sai na yi, to sai ya saba, to shi ne saba alƙawari. Kuma shi za a bincike shi na kuma ganka ba, sai a ji me zai faɗa. Kaga yana abin da yake shi na ce a'a ba saba alƙawari, uzuri ne. Ce gida ne ya kama wacce ana cikin ƙoƙari a shigo. Kai da wacce kama alƙawari saba dukiya da zama su halaka. Kaga nan ba za alƙawari ba. Allah ya tsare. A na huɗu, wa idza qasama fajar. In yayi husuma sai ya fajirci. In mutum yayi husuma, ma'ana in faɗa ya haɗa shi da wani, sai ya fajirci. Ma'ana sai mutum kasa shi, ya zargi mutum, ya mai kiran ƙarya ya jinya. Ɗabi'a ce ta mana ba ne. Kaza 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 kawai ce ba mutum ne ɓarawon banza da ku da suka fashi saboda zai fanna mace. Ce to alhamdulillah ni dai ban biyan maza, kana nufin yana bin maza kenan shi. Kaga wannan kazafi ne. To fajar wanda ya wannan ya faci ce, ɗabi'a ce ta munafukai don husuma ta haɗa ka da wani, sai ka ɗauko ta ɗabi'a da bai yi mara kyawu addini sai ka ce matsala ce.
Allah madaukakin sarki ya kare. To waɗannan su ne ɗabi'u guda huɗu a hadisin Bukhari da Muslim. Waɗannan ɗabi'un wanda duk sun faru gare shi 100%, ma'ana gaba ɗayan su huɗu, to wannan tsintsar ƙaramin munafiki, ƙaramin munafiki ne 100%. Yana nan da imani ne a ɓangare guda, kuma ga munafici tare da shi a ɓangare iri ne, ba kafiri ba ne. Kuma ko da ya shiga wata ranar tashin kiyama ba zai tabbata ba, zai fita.